Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ruya ta Yohana Sura 3 aya 15 zai soma kawai a cikin littafin nan mai kyau. Bari dai kawai mu zo nan da damoyin a take. Aya 15, na san lissafin ayyukanka da abin da kake yi. Ka juya ga mutumin da ke kusa da kai ka ci Allah ya san me kake yi. Ya kamata wancan ya irin ba wa wasu mu tsoro. Ka sasa ka shiga gidanka ka rufe ƙofa sai ka zama wani mutum daban da yadda kake a ranar Lahadi da safe. Haba mana, ka saba da nake magana a kai. Har yanzu Allah ya san me muke yi. Kuma na san ba sanyi kake ko zafi ba, dama da sanyi kake ko da zafi, da yake fa kana tsaka-tsaka. Ba ka nan da zafi ko sanyi ba, zan tofar da kai daga cikin bakina. Domin kana cewa na wadata, na sami dukiya, ban bukaci komai ba, wannan ya tunashe ni da haɗaɗɗiyar jihohin Amerika. Mun wadata, muna da komai, mu ne ƙasa mafi kyau da ƙarfi a dukan fuskan doron ƙasa, kuma kai wancan zance ya zama ɓata kenan. Ban bukaci komai ba, amma baka san cewa malalaci ba ne kai, abin tausayi, matalauci, makaho, tsirara. Wayyo. Don haka na yi maka shawara ka saya daga wurina, babban harafi N, wannan Allah ne ke magana. Zinariya gyartacciya da wuta. Yanzu zan iya gaya maku kawai cewa na rigayya. Ina tattara kayayyaki na yin jerin koyaswata, wanda zan haɗa shi akan wuta na Allah, saboda lokaci yayi na mu kasance da shi. Sa'an da wutar Allah ya shigo cikin rayuwarka, zai ƙone dukan kowane abin da bai tafi da tsarin Allah ba, kuma yana kunna ma kowane abin da ya rage wuta. Kuma na san da shi saboda na kasance da shi. Yanzu Yesu ya ce, ko kuma Yohana ya ce game da Yesu, zai maku baftisma ta Ruhu Mai Tsarki da kuma wuta. Kuma ka san me, ba mu ji game da wannan sosai ba, ba mu ma ji sosai akan yin baftisma ta Ruhu Mai Tsarki kuma. Saboda kowaye yana so ya dace a siyasance. Kada ya faɗi wani abin da zai girgiza wani ɗarika fiye da naka. Ka san me, duka wannan abin na ɗarika shirme ne kawai, saboda ba za a kasance da ko ɗaya ba a sama. Amen. Babu hikima a ciki kawai. To ka gane, kana magana da harsuna kuma ni bana magana da harsuna, kuma ka gaskanta da warkaswa ne kuma ban gaskanta da warkaswa ba, don haka ba za ka iya zuwa cikin ƙungiya na ba. Idan wani yana amfani a cikin wani baiwa ta ruhu kuma kai baka san komai game da baya-bayan ruhu ba, maimakon shar'anta su kana tunanin sun haukace, me yasa ba za ka ce kai zan so in ƙara sani sosai? Ka bincika a cikin littafi mai tsarki. Ka gane, na ji wannan wani lokaci a cikin shekarar nan da ya wuce kuma yana da mahimmanci sosai a gare ni. A gaskiya ma ina London ne ina yin taro. A gaskiya kuma da shugabanni ne da yawa masu manyan mukami na ɗarikar Katolika, don haka ban ma san me nake yi a can ba, amma dai mun kasance da lokaci mai daɗi. Kamar dai mai ba wa Papa Roma shawara ne da wani archbishop na wani abu daban da wani archbishop daga wani abu daban, ina nufin kowa yana da mukami, sai kuma gane nan Joyce daga Fenton. Sai na tashi na ce to kun san me, ni daga St. Louis nake kuma mu ma muna da arch, don haka ina wakiltan Archbishop na St. Louis ne. Wannan ne na gaya wa taron, don haka yanzu ni ce Archbishop na St. Louis. Amma ko da yake wani ɗaya daga cikin mazan da ke magana ya faɗa wannan labarin, sai na yi tunani to ba labari ba ne kawai, ya ce kun san me, ya ce sai mun daina faɗa. Zai yi ba mu yarda da dukan abu ɗaya daidai ba, amma duka mu muna bauta wa Allah ɗaya ne. Kuma bari in gaya maka wani abu, har sai mun daina faɗa a tsakaninmu mun fara ƙaunan juna, in ba haka ba duniya za ta yi tunanin mu ba komai ba ne illa wani babban abin ban dariya.
Don haka dai zan gaya maka tun da sauran lokaci cewa kada ka taɓa zuwa wurina ka faɗi komai game da wani daga wani ɗarika ba, saboda ba na so in ji shi, ba na shiga cikin wancan ƙwarai a gaskiya ba ni da irin wancan a zuciya ta baya cikina, ina nufin ni kawai ba na shiga cikin wancan. Ta ya kawai za ka tsani wani saboda su daga wani ɗarika daban daga naka, ka gane wacce yana da wauta kamar dai ƙin wani saboda suna da launin fata daban da naka. Ina nufin kawai dai dukan wannan abin shaiɗanci ne, magabci ne kawai, kuma mu daina yarda da shi. Kuma ya kamata wani ya ɗauki mataki, kuma na ce ya kamata ya fara daga nan. Aƙalla za mu zama ɓangare na wutan. Sai ya ce, kun san me? Sa'an da 'yan ta'ada suke jera Kiristoci a layi, suna harbin su saboda su Kiristoci ne, ba su tsayawa su tambayi wani ɗarika kake. Suna tsammanin dukanmu ɗaya muke, mu ne kaɗai ba mu gane shi hakan ba. Amin, Yesu ya yi addu'a domin dukanmu mu zama ɗaya kamar yadda shi da Uban ɗaya ne. Bulus ya yi addu'a cewa mu yi shiri da juna, cewa mu kasance da kaskantaccen zuciya, mu shirya da juna. Don haka mun sake komawa ga zuciya kuma hanya ɗaya kaɗai da zaka ƙaunaci wani a gaskiya wanda ba kamar kai yake ba, shine ka kasance da zuciya mai kaskanci isasshe domin ka fahimci ko da menene kake baiwa ne daga Allah. Kuma ko da su ba menene ba, ba wani abu ba ne wanda za su iya. Allah mai yiwuwa bai ba su abin da kake da shi ba, amma ya ba su wani abin da ba ka da shi. Kuma wannan ne yasa muna buƙatar mu yi aiki tare. Kuma ka san me zai yiwu akwai mutane a nan wanda wani ya kawo ka a matsayin baƙo ko ban sani ba, kana marmari ko ma menene. Za ka yi babban kuskure kawai saboda baka fahimci ko ne abin da muna yi ba, ko saboda ba haka ake yi a majami'ar ku ba, idan ka tafi gida da hali na shar'antawa da yin suka. Saboda da zaran ka zama kana fushi ba za ka girma ba, kuma ba za ka koyi abin da Allah yana so ka koya ba. Kuma Shaitan yana so mu yi fushi, don haka wannan ne ɗaya daga cikin abubuwan da wutan Allah yana buƙatar ya ƙone su a cikin rayuwarmu. Bari in gaya maka wani abu, an yi mani baptisma a cikin Ruhu Mai Tsarki, kuma na ba da gaskiya ga baye-baye na Ruhu, kuma na ba da gaskiya ga kowane abin da Littafi Mai Tsarki ya faɗa, kuma ba zan canza tunanina ba, kuma ba na kunyar shi. Amma ba lallai sai ka zama daidai kamar ni ba kafin in ƙaunace ka. Zan ƙaunace ka dai ko da ba za ka ƙaunace ni ba, zan ƙaunace ka. Kuma ka san me yasa zan faɗi haka? Saboda ba kawai an yi mani baptisma na Ruhu Mai Tsarki ba, ina da baptisma na wuta ma. Ban san cewa zan sami wancan ba. Ina tsammani muna tunani,
O, ina so a cika ni da Ruhu Mai Tsarki. Ƙwarai.
Wasunku ba su san me ma muke magana a kai ba, za mu gaya maku game da wancan gobe. Kana tunanin tsaya tukuna, baptisma ta cikin Ruhu Mai Tsarki, ai mani baptisma a cikin ruwa, mai take magana a kai? To duba, wancan ne matsalar, rabin lokaci ba mu san abin da Littafi Mai Tsarki ya faɗa ba, saboda wasu daga cikin ɗarikunmu ba su bayyana magana akan waɗannan abubuwan, sa'annan kuma muna kawai kamar to. Saurara, abin tausayi, amma na tuna sa'an da an cika ni da Ruhu Mai Tsarki, an ce mani in bar majami'a na, kuma ka san me suka ce mani? Kuma wannan abin tausayi ne. Sun ce ba za mu yi musun cewa abin da kike cewa ya faru da ke na cikin Littafi Mai Tsarki ba, amma baya cikin ɓangare na ka'idanmu. Wancan ne kwata-kwata abu mafi ban haushi da na taɓa gani. Kuma in gaya maka mai gara ka tafi da Allah amma ba ka'ida ba. Amen. To ina ɓata lokaci da yawa da buɗe koyaswa ta, don haka ban sani ba sai dai ku sami kashi na biyu gobe. Kuma ina gaya maku mai bayan ai mani baptisma cikin Ruhu Mai Tsarki, sai na yi kamar sati 3 ko 4 sai wutan Allah ya kama ni. Kuma dai to me kike nufi da wancan? To ina nufin Allah kawai fara shiga harkata. Kuma ina nufin ba abu ba ne wanda ina son shi ya shiga ciki. Amma da alamun ba zan iya hana shi ba, kuma bari in gaya maka wani abu, idan lallai kana so ka yi tafiya duka da Allah, kuma ina fata ina tambaya a daren yau, akwai wani a cikin nan wurin wanda yana so ya tafiya duka tare da Allah, ko kana so ka zauna akan wawan katangan nan? Lokaci ya domin ka sauka daga kan katangan nan ka yanke shawarar ina ne za ka tsaya. Ba mu buƙata mu yi magana a ƙasa ƙasa sannan muna magana akan Allah.
Yanzu ba muna buƙatar mu fita zuwa duniya muna yi kamar wawaye ba, amma ba mu buƙatar mu yi kamar muna jin kunyar Allahn da muke bautawa. Lokaci yayi. Lokaci yayi domin mu haskaka. Kuma ka gane wasunku sun san me nake faɗa a daren nan yana yayyage ku ɓare-ɓare saboda kun san zai buƙaci wasu manyan shawarwari daga gare ku. Bari in gaya maku wani abu, akwai rayuwa na shirme da yawa a cikin jikin Kristi. To za mu ce babu ko ɗaya daga cikinku, amma mai yiwuwa wani mai kallo a talabijin. Amma gaskiya ne, kuma bai kamata mu zama haka ba, muna buƙatar mu so mu zama kamar Kristi ta kowane ɓangare na rayuwarmu. Kuma za a gwada ka da wuta domin ƙwarai ka zama mawadaci. Fararen tufa da za a yafa domin kada kunyar tsirancinka ta bayyana, ka sama idonka maganin ido kuma da za ka shafa domin ka gani. Idan ka kula, aya 18 ya ce, na yi maka shawara ka sayi waɗannan daga wurina. To ta yaya za mu sayi waɗannan abubuwan? Ba da kuɗi ba ne, amma ta wurin shimfiɗa nufinka a kan bagadi da cewa Allah a yi nufinka amma ba nawa ba. Na shimfiɗa rayuwata akan bagadi kuma ina son abin da kake so ko da ma ba na son shi. Saurara, ina gaya wa Allah dukan lokaci, ka yi abin da kake so ka yi a rayuwata, kuma idan har sai ka ɗaure ni ga bagadin ne, to kada ka bar ni in tafi har sai ka gama yin abin da kake so ka yi a cikina, saboda ba na so in zama kowane abu sai abin da kake so in zama. Kuma aya 19, iyakar waɗanda nake ƙauna da kulawa da su sosai ina tsauta masu. Ina kama su da laifi da kwaɓe su da yi masu horo. Ina ladabtar da su da ba su umarni. Kuma yanzu ka kalli wannan, don haka kai himma fa. Himma fa. Za ka bar nan kana cewa na ji saƙon da ya fi daɗi a daren yau da ban taɓa ji a rayuwana, akan sauka daga kan katanga da gayyatar wuta na Allah zuwa cikin rayuwarka. Ka yi himma fa da ƙwazo kuma cikin gaskiya da cikin ci da wuta, kuma tuba ka canza tunaninka. Ka san me ceto yake asali kuwa? Ba ka cewa kawai ina ƙaunar Yesu ba. Mun mai da kira zuwa bagadi wani abu daban kawai fiye da abin da ya kamata su zama. Kuma ina gaya maku gaskiya, bana maganin kira zuwa bagadi a cikin littafi mai tsarki ba. Muna ƙoƙarin kawo mutane ne zuwa ga yanke shawara. Amma littafi mai tsarki ce idan ka ba da gaske a cikin zuciyarka kuma ka furta shi da bakinka cewa Yesu Ubangiji ne kuma ya tashi daga matattu, za ka sami ceto. Amma bari in gaya maka wani abu, tuba yana nufin ka canza tunaninka game da yadda za ka yi rayuwa. Za ka canza tunaninka kuma cewa za ka bi wani hanya ne daban gaba ɗaya. Don haka ina son tuba a wannan wurin a cikin daren nan. Kuma ku da kuke kallo a talabijin, za ka iya samun naka bagadi. Mai yiwuwa kana bukatan ka durƙusa kawai inda kake a gida yanzu haka. Bari mu zo wani wuri inda za mu ci Allah a yi nufinka a cikin rayuwana. Ba nawa ba amma naka. Ka yi himma, don haka zan je ga abu na gaba. Timotawus ta biyu Sura 3 aya 1 zuwa 5. Amma sai ka san wannan, cikin kwanaki na ƙarshe miyagun zamanu za su zo su kasance lokaci na tsanani da wahala sosai. Mai wahala da jimrewa da ji da shi, tsananin wahala, tsananin wahala. Bari in gaya maku cewa muna zama a cikin lokaci ne na wahala. Lokaci ne wanda yana da wahalan jimrewa da ji da shi. Kuma ba za mu iya kama hujja da shi mu zama marasa tsoron Allah ba. Gama mutane za su zama masu son kansu da son sai su kawai, masu son kuɗi, daga tsananin kwaɗayi na sha'awar dukiya, masu ruɓa, masu girman kai. Ina nufin jerin sunayen babu kyau kawai. Aya 3, za su zama marasa ƙauna na mutane irin na tabi'a, kuma mugaye, marasa tausayi, marasa godiya, marasa tsarki, masu baƙar zuciya, masu tsegumi, masu kin Allah. Kuma ka san muna tunanin kai duniyan nan ya lalace. Ƙwarai, Joyce, haka ne da duniyar take, duniya ya lalace. Aya 4, za su zama masu cin amana, masu taurin kai, masu kumbura, za su zama mafi son annashuwa da jin daɗin kansu fiye da ƙaunan Allah.
O'o, aya 5, gama ko da yake suna riƙe da surar ibada. Kana tsammani yana magana akan wasu Kiristoci ko? Gama ko da yake suna riƙe da surar ibada, amma sun musunci, suna ƙi, kuma sun zama baƙo ga ikonta. Halinsu ya nuna asalin ƙarya na cikin aikinsu. A wani zance, ka je majami'a ranar Lahadi kuma ka yi yadda kowa yake ranar Litinin, na yi shi na shekaru da shekaru. Ina nufi zan kasance da ruhaniya sosai sa'an da ina tare da abokaina. Yabo ga Allah, na gode maka Yesu. Hallelujah, ɗaukaka ga Allah, muna kawo maka haɗayu. Amma ina gaya maka bana ba da haɗayya na komai. Idan akwai gutsurar nama guda biyu a kan faranti, to na ɗauki mafi kyau kuma na bar mara kyau ɗin wa Dave. Haba mana, Kiristoci masu son kansu da sai su. Kada ku yi kamar ba ku yin irin wancan abin. Kada ma ku yi kamar hakan. Ɓoye alkali na ƙarshen makanka. Sai ka je kana faɗa wa kowa ba ka cin abinci na marmari. Kiristoci masu ƙarya. To, ga abin da yake faruwa, ya kamata mu zama haske. Amma idan na kasance da datti a dukan jikin fitilana, yanzu duba, ina da haske a cikina. An sake mani haifuwa, amma baya taimakawa kowa saboda ina lulluɓe duka da shirmen da ke duniya da nake ta zama a ciki koyaushe. Kuma wani baya taimakon kowa ko shafan kowa ba, kuma ko da ma na irin ƙara shi sosai kamar yadda ina tsammani zan iya same shi. Ba kawai ina zuwa jami'a sau ɗaya a sati ba, yanzu ina zuwa sau biyu a sati, kuma ina waƙa cikin ƙungiyar mawaƙa mai gaisuwa a ƙofa. Woo! Krista, Krista. Kuma ina da sitikar mannawa akan bamfa da dukan littattafan Joyce. Sai me? Zan yi ƙoƙari sosai ƙwarai. In zai ƙoƙari sosai ƙwarai. Amma me yake faruwa idan na gayyaci wuta na Allah zuwa cikin rayuwata? Kuma ka san yana taso da ɗan wuta kaɗan, ɗan ƙarin haske kaɗan, ɗan ƙarin wuta kaɗan, ɗan ƙarin haske kaɗan, ɗan ƙarin wuta kaɗan, ɗan ƙarin haske kaɗan. Oh Allah na, bana tsammani zan iya ɗaukawa kuma. Ɗan ƙarin wuta kaɗan, ɗan ƙarin haske kaɗan, ɗan ƙarin wuta kaɗan, ɗan ƙarin haske kaɗan, ɗan ƙarin wuta kaɗan, ɗan ƙarin haske kaɗan. Wayyo, sai a take kawai ina shafar mutane. Kuma rayuwar mutane a kewaye da ni yana canzuwa. Amin. To yanzu bari in gaya maku wani abu, Yesu zai sake dawowa. Kuma ka san me, na yanke shawara kuma na yi magana da Allah game da wannan. Ina ba da kai domin fara yin magana game da wannan sosai a wa'azina. Ba ina cewa zan fara yin wa'azi akan kwanaki na ƙarshe a dukkan lokaci ba, amma zan ci gaba da tunashe mutane Yesu yana zuwa ba da daɗewa ba. Yesu yana zuwa ba da daɗewa ba. Ka san cewa an yi ta yin magana akan wancan dukan lokaci a Sabon Alkawari? Bulus ya yi ta magana akan shi dukan lokaci, Bitrus ya yi ta magana akan shi dukan lokaci. Littafi Mai Tsarki ya cika da shi, kuma a Tessalonikawa ta fari kowane littafi ɗaya yana magana akan yadda Yesu yana zuwa ba da daɗewa ba. Sun yi rayuwa ba da zama akan katanga ba, amma sun yi rayuwa da cikakken kula da tsaro a shirye, suna yin iya ƙoƙarinsu gwargwadon yadda za su iya yi su bauta wa Allah da dukan zukatansu, saboda masu wa'azinsu kullum suna ta gaya masu cewa Yesu yana zuwa ba da daɗewa ba. Bari in tambaye ka, menene zai canzu a rayuwarka idan ka sani tabbatacce cewa Yesu zai sake dawowa a cikin kwanaki 3 masu zuwa?
Na tambayi kaina wancan tambayan satin da ya wuce. Kuma akwai abu ɗaya ne kawai. Na yi tunani ina buƙata in canza, kuma ka sani ba ina gaya muku wancan don in burge ku ba ne, ina gaya muku wancan ne don na kasance da wuta na Allah a cikina. Bari in gaya muku me, ba shi da sauƙi, amma ya cancanci hakan. Sai da na kauce daga abubuwa da yawa da ɗaukan lokaci da kaina da yawa, kuma ana shar'anta ni da yi mani suka. Oh wayyo ni, ba za ka ma so ka san dukan abubuwan da na biyo ta ciki ba. Ina ƙoƙarin in kai daga mata mai miƙa kaina ya tsamanin zai kashe ni. Duka kawai kwata-kwata gaba ɗaya zai shafe ni ya kashe ni. Kuma kun ji labari na, ina nufin kun ji ni ina yin wa'azi yadda na kwanta akan fulo wani rana a ofishina, na rungume kafafun teburina. Saboda Allah yana gaya mani cewa ina buƙatar miƙa kai wa Dave game da wani abu, sai ina nufin na yi wannan. Na ce, Allah ka taimake ni in yi nufinka ba in gudu daga gare ka ba. Bari in gaya muku wani abu, gara ka zama mai zafin nama. Ka san me za ka yi murna sosai idan za ka kau da tunaninka daga kanka sai ka sa hankalinka a kan Yesu. Za ka yi murna sosai idan za ka kau da tunaninka daga kanka sai ka yi sauran kwanakinka kana tunani akan me za ka yi domin ka taimaki wani daban. Ka fita duniya ka haskaka. Kana cewa ban san abin da an kiraye ni in yi ba, an kira ka ka haskaka. Na damu cewa idan ba mu yanke shawara ba, abubuwa za su sulluɓe mana babu tsamani. Wancan ne sa Bulus ya ta koya ma mutane dukan lokaci, ku yi lura, ku yi tsaro, kada a ruɗe ku. Zai zo kamar ɓarawo a cikin dare, a lokacin da mutane suna sake suna yin harkokinsu kawai. Ka gane sa'an da kake shafinka na sada zumunta kana ɗaukan hoto ta selfie, kuma kana ta sassaka hashtag, kuma kana ta bincika Pinterest da bincika me ban sani ba, ka gane, da sauransu da sauransu, amma mutane sun kaɗu da wannan yau, kuma babban ƙafa ce ta sadarwa, amma bari mu yi amfani da shi saboda abin da yake asali, kuma kada mu bar shi yana mallakar rayuwarmu kuma ya ɗauke mu daga abubuwan da ya kamata muna yi. Markus Sura 13 aya 31. Sama da duniya za su shuɗe, amma zantattuka na ba za su shuɗe ba. Dukan waɗannan za su kawo wata rana, amma wannan kuma ba zai zo ne a Siffin wannan littafin ba, zai zo ne yana sukuwa a kan farin doki da wuta a cikin idanunsa, da tufa yana tsome a cikin jini, da suna a rubuce a jikinsa, kalmar Allah. Amen. Sama da duniya za su shuɗe, amma zantattuka na ba za su shuɗe ba. Zan gaya maku wani da'awa da nake a kai, kuma ban yi niyyar in yi shiru game da shi ba. Za mu daraja kalmar Allah, mu girmama kalmar Allah, mu yi nazarin kalmar Allah, mu gaskanta kalmar Allah, mu tsaya da ƙarfi domin maganan Allah. Kuma ina gaya maka me, sa'an da na gama a daren yau, a ruya ta Yohana inda littafi mai tsarki ya faɗi, abin da zai faru da kowaye wanda ya ƙoƙari ya ƙara ma littafin ko ya cire daga cikin shi. Oh, gara mu yi hankali saboda muna zama a cikin kwanaki ne inda wance yana dab da faruwa. Kuma ba za ka fara cire abu daga cikin kalmar ba ko ƙara abu ga kalmar ba. Wance yana da muhimmanci ma Allah. Markus 13 aya 31. Aya 32, amma zancen ranar nan da sa'an nan ba mutum ɗaya wanda ya sani, ko mala'iku cikin sama ko ɗan, sai uban kaɗai. Don haka ƙwarai kada ka ɓata lokacinka kana karanta abin da yana gaya maka lokacin da duniya zai ƙare ba, ba su sani ba. Ka san me yasa Allah ba zai gaya mana lokacin ba? Saboda yana so mu yi rayuwa a shirye. Yana so muna shirye a dukkan lokaci, mu shirya kowane rana, kuma kada mu yi tunanin, oh, ina farin ciki zai sake dawowa a ranar 30 ga watan Satumba, yanzu ina da sauran kwanaki 12 in shirya. Za mu yi rayuwa a shirye, rayuwa a shirye. Ku yi lura kullum, ku yi tsaro, ku yi addu'a, gama ba ku san lokacin da sa'a take zuwa ba.
Kamar mutum da yake baƙunci a cikin wata ƙasa ya riga ya rabu da gidansa, ya ba da iko ga bayinsa, wancan mu ne, kowanne kuma ga aikinsa, ya umarci sarkin ƙofa shi tsaro da lura kullum. Kowanne ɗayanmu yana da aiki daga Allah. Kowane ɗayanmu yana da aiki daga Allah, wasu ayyukansu na furci ne sosai, wasu kuma kamar aiki ne na ginshikai sosai. Amma ayyuka da yawa da yawa ƙananan abubuwa ne da babu wanda ya sani sai kai da Allah kaɗai kuka san kana yin shi. Amma abin da kake yana da amfani shi ma kamar yadda wani ma yake yi. Kuma duka mu muna buƙatar mu yi shi da farin ciki.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.